بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Laraba, ta Talata, a wadda ta yi daidai da 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma shi ya yi daidai da 2 ga watan 4, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci da ke wannan unguwa ta Kanikawa, saboda ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. A karatunmu na jiya za mu tashi faɗin Allah ta'ala da yake cewa: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا، ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana a wannan aya dangane da halayen mushrikai da kuma aikin da suke yi na riƙon wani Allah wanda ba Allah ba, kuma suna yi wa Allah shirka a cikin soyayyar da suke da Allah, wanda abin da ake so musulmi mai imani ya zamo yana da ainihin cikakkar soyayyar Ubangiji, kuma soyayyar nan ba a son ya haɗa kowa da Allah a cikin wannan soyayyar, ba a sanya wa Allah shirka a cikin wannan soyayyar. To amma su mushrikai kafirai, Allah yana bayyana mana halayensu na abin da suke yi a nan duniya. Suna yi wa Allah shirka cikin wannan soyayyar, suna riƙon wani Allah, suna son wani Allah irin son da suke wa Allah. Allah ya gaya muna halinsu a nan duniya, kuma a ƙarshe ya gaya muna irin halin da za shiga gobe alkiyama. Allah yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane, ba dukan mutane ba, wato daga cikin sashen mutane akwai mushrikan da suke man yattakhidhu min dunillahi, akwai daga cikin waɗanda suke riƙon wani Allah wanda ba Allah ba. Min dunillahi ɗin nan malamai suka ce ya kumshi dukkan abin da za a riƙe a bashi matsayi irin na Allah, a so shi irin son da ake wa Allah, a ƙaunace shi irin ƙaunar da ake wa Allah, sawa'un ɗan adam ne mutum, ko dabba ce, ko tsuntsu ne, ko icce ne, ko duci ne, ko wani ɗaya daga cikin dai wani abu ne wanda yake alam ne ba Allah ne ba, to ko menene yana cikin min dunillahi. Duk abin da aka riƙe wanda ba Allah ba, aka ba shi matsayi irin na Allah, aka so shi irin son da ake wa Allah, aka ƙaunace shi irin ƙaunar da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ya zamo cikin wanda ya riƙi wani Allah wanda ba Allah ba. Allah ya gaya mana cewa su wa'annan mutanen suna riƙon wani Allah, yuhibbunahum, kuma suna son wa'annan wa'anda ba Allah ba, ka hubbillahi, irin son da suke wa Allah. Kaga kenan su wa'annan mutane in ka dube su, su ma suna son Allah ko? To amma kuma son da suke wa Allah ba su kaɗaita shi da soyayya ba. Shi ko Allah ana son in za a so shi a kaɗaita shi da soyayyar. Son da za a yi mai ba wani da za a wa irin wannan soyayya a duniya, ko mala'iki ne, ko annabi ne, ko manzo ne, ko wace irin halitta ce, to ba zai yi son da za a wa Allah ba a yi mai irin wannan soyayyar. Idan aka yi mai irin wannan soyayyar, babu shakka an haɗa Allah da wani a cikin wannan soyayyar, kuma a lokacin Allah baya buƙatar wannan soyayyar da kake da shi. Domin shi duk abin da za ka wa Allah na ibada, to lalle babu shakka da zaran ka daidaita shi da wani a cikin wannan ibadar, ko kuma ka sanya mai wani a cikin wannan ibadar, to wannan ibadar ta riga ta rushe, ta ɓace, Allah baya da buƙatar ta, ta zama haba'an mansura. Saboda me? Saboda Allah yana son a yi mai aiki shi kadai, ba za a wa kowa irin aikin da za a mishi ba. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce yuhibbunahum, suna son wa'annan allolin nasu, suna son gumakan nan nasu, suna son ainihin waton a waliyan nan nasu, suna son shehun nan nasu, suna son gumakan nan nasu, suna son wani abin da sun ka riƙe wanda ba Allah ba, ka hubbillahi, kamar irin son da suke wa Allah. Allah ya ce to wannan aikin da suka yi shi ya rusa wannan soyayyar tasu. Yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ya gaya mana halayen mutanen kirki, muminai masu imani da Allah, masu kadaita Allah da bauta. Sai Allah ya gaya mana cewa wallazina amanu, Amma waɗanda suka yi imani da Allah, su kam ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin soyayya da ƙauna ga Allah sama ga kowa. Ma'ana, sun fi tsananin son Allah bisa ga kowa. Irin son da suke wa Allah, ba wani ɗan adam da suke so kamar Allah. Irin soyayya da suke ma Allah, babu wata halitta daga cikin halittun Allah da suke so irin kamar yadda suke son Allah. Ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin soyayya da Allah bisa ga kowa a duniya. Sabanin su wayance ne, suna son Allah amma kuma suna son gumakansu. Suna son Allah, suna son waliyansu irin son da suke wa Allah. Suna son Allah, suna son shehunansu kamar suke son Allah. Har suna ganin cewa shehunan nasu ko malaman nasu ko waliyan nasu suna daidai da Allah subhanahu wa ta'ala. Har suna ganin cewa ana iya ɗaukar haƙƙin Allah a jingina musu. Suna ganin cewa ana iya neman agajinsu kamar yadda ake neman agajin Allah. Suna ganin ana neman taimakonsu kamar yadda ake neman taimakon Allah. Suna ganin ana neman tsari gare su kamar yadda ake neman tsari ga Allah. Suna ganin duk wani haƙƙi wanda ake ɗora ma Allah, to ana iya ɗora ma shehunan nasu ko malaman nasu ko waliyan nasu ko kuma gumakan nasu da suka riƙe wanda ba Allah ba. To su kan masu imani sun tsalkake soyayyarsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaɗai suke so irin son da ba su wa kowa shi a duniya. Ko mala'iki ne, ko annabi ne, ko manzo ne, ba za su yi mai irin wannan soyayyar ba. Don sun san kowane irin ɗan adam, kowace irin halitta, in aka ambaci Allah ta kuma shi kenan. Ba wanda za a yi daidaita da Allah a cikin kowane irin al'amari. Allah ya ce, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani su kan sun fi tsananin son Allah bisa ga kowa. Allah ya ce, walau yaral ladina zalamu, da azzalumai waɗanda suka yi zalunci, suka zalunci kawunansu ta hanyar shirka, suka bauta ma wani Allah, suka riƙe wani Allah wanda ba Allah ba, suka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, da sun gani. Nan sai malam suka ce walau yaral ladina, ana nuhin walau ya'lamuna, da sun sani, da su azzalumai da suka yi zalunci, suka yi wa Allah shirka, domin nan zaluncin na shirka ne, kamar yadda muka shayin bayani cewa irin wannan zalunci da Allah yake ambato zalunci ne na shirka. Irin zaluncin da Allah ta'ala yake ba mu labari ne cikin Qur'ani, wanda ainihin Luqman yake ma ɗansa wa'azi. Wa idh qala Luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun. Da sauran ire-iren ayoyi da malaman tafsiri suke fassara kalmar zalunci da ma'anar shirka a wannan wurin. To wannan aya ita ma tana ɗaukar wannan zalunci da ma'anar shirka. Walau yaral ladhina zalamu, da waɗanda suka yi zalunci ta hanyar yi ma Allah shirka sun ga, idh yarawna al'azaba, yayin da za su ga azabar Allah, za su ga makomarsu, da sun sani, da sun san abin da zai faru gare su na azabar Allah da hushin Allah da ainihin nau'ukan azaba da Allah ta'ala zai tabbatar musu, da sun san da wannan, da ba su ainihin yi wa Allah shirka ba. Shine ma'ana khabarin da aka koyi. Da sun san da irin abin da zai faru gare su na narkon azaba da bala'i da musiba da take tabbata a kansu da azaba, to da ba su yi wa Allah shirka ba, da ba su kauce matafarkin Allah na gaskiya ba, suka tsunduma kan bata. Da sun san da wannan. Allah ya ce da sun san da wannan, da a wannan lokacin za su tabbatar da cewa annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi da buwaya sun tabbatar ma Allah, Allah kaɗai ne a da ƙarfi, kuma ƙarfin Allah ba wanda ya kai ƙarfin Allah, ba wanda ke buwayar Allah, ba wanda ishma ya kai ga Allah, balantana haye buwaye Allah. Ƙarfin Allah ya fi ƙarfin kowa, mulkin Allah ya fi mulkin kowa, izza Allah ta fi izza kowa. A wannan lokacin waɗanda suka riƙi wani Allah wanda ba Allah ba, da sun ga abin da zai sauka a kansu, da lalle sun ƙara tabbatar da cewa lalle ƙarfi na Allah ne, Allah shi adda ƙarfi, Allah shi adda ƙarfin faɗa aji, Allah shi adda ƙarfin mulki, Allah shi adda ƙarfin izza. Wa anna Allah, kuma lalle sun tabbatar da cewa Allah shadidul azab, mai tsananin azaba ne. Da sun tabbatar da wannan. Mala yake cewa Allah ta'ala yana bayyana muna yadhkurullahu ta'ala halal mushrikin bihi.
Mushrikai, Allah yana ambaton halin mushrikai wanda zai faru gare su fi duniya, a nan duniya, na riƙon da sun kai ma wani Allah a matsayin abin bauta. Wa ma lahum fi daril akhirah, kuma yana bayyana mana abin da zai faru gare su a gidan lahira gobe alƙiyama. Haythu ja'alu lahu andadan, yayin da sun sanya ma Allah kishiyoyi, ai amsalan, suka sanya ma Allah misali, suka ce ga wani wanda ya kama da Allah a wurin soyayya. Wa nazara'u, suka sanya ma Allah tamka, suka ce ga wani wanda ya kamata a jingina mai haƙƙi irin na Allah, shi ma Allah ne. Ya abudunahum ma'ahu, suna bauta ma wa'annan alloli tare da Allah. Wa yuhibbunahum, kuma suna son wa'annan allolin da sun ka riƙe, ko wa'annan malaman nasu ko shehunan nasu, ka hubbihi, kamar son da suke wa Allah. Wa huwa Allah, alhali Allah shine abin bauta, la ilaha illahu, ba abin bauta da cancanta sai shi. Ba a soyayya irin soyayyar da ake wa Allah da kowa, ba a ƙauna irin ƙaunar da ake wa Allah da kowa, ba a jin tsoro irin tsoron da ake wa Allah. La ilaha illahu, ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. Wala didda lahu, bai da kishiya Allah, wala nidda lahu, bai da tamka Allah, wala sharika lahu, kuma Allah bai da aboki, bai da abokin tarayya a cikin dukkanin wayannan ababe. Ya tabbata hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare shi, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa manzan Allah, inji Abdullahi dan Abbas, shi da kansa ya tambayi manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi ne yafi girma a wurin Allah, wani sabo ne, wani laifi ne zaka yi wanda yake da girma a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya hika ma? Laifi din laifi ne, nisar da kai abin da Allah baya so, Allah baya so. Nisar da ka saba ma Allah akan wani abin da ya ce ka kai kai, wannan Allah baya so hakan ga. Amma kuma akwai laifin da yafi kowane irin laifi girma a wurin Allah. Shine Abdullahi dan Abba, Abdullahi dan Mas'ud yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzan Allah, ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi ne yafi girma a wurin Allah? Akwai zunubin zina, akwai zunubin luwaɗi, akwai zunubin maɗigo, akwai zunubin riba, akwai zunubin kaza, zunubai da yawa ne. Yake tambaya, ya manzan Allah, to wani zunubi yafi girma a wurin Allah? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan, zunubin da ya girma a wurin Allah, ka sanya ma Allah kishiya, ka sanya ma Allah wani abin bauta, kana bautarsa tare da Allah, wa huwa khalaqaka, alhali Allah shi ya halice ka. Allah shi ya halice ka, ya halicci waccan halittar da muka karanto jiya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin liqaumin, la ayatin li ulil albab. Ko wacce aya kenan. Wannan kuma inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allah, har zuwa ƙarshe. Duka Allah yana gwada mana cewa Allah shi yayi wannan halittar, kuma saboda kasancewarsa shi ya yi wannan halittar, kuma ya kaɗaitu wajen wannan halittar, to don haka kuma ya kaɗaitu a wajen bauta, shi kaɗai ne ya kamata a bauta ba. Don haka nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud ya tambaye shi, sai ya ce zunubin da ya fi girma a wurin Allah shine ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhali shine ya halice ka. Kenan in kana jin kana ganin akwai wani wanda ya halicce ka wanda ba Allah ba, to ka je ka riƙe shi abin bauta. Wallahi duk duniya kowa ya yarda cewa babu wanda ya halicce shi sai Allah. Allah ya gafarta mana. Manzan Allah ya ce wannan shine zunubin da ya girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu daga shirka. Sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su kan masu imani sun fi tsananin soyayya da Allah bisa ga kowa. Wali hubbihimullahu, saboda san da Allah yake musu, wa tamami ma'rifatuhum bihi, saboda cikar sanin da suka yi wa Allah su masu imani, wa tawqiruhum, da girmamawa su ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tauhiduhum lahu, da kuma kadaitawa su ga Allah. Saboda haka suke son Allah irin soyayya da ba su wa kowa in ba Allah ba. Mala yake cewa la yushrikuna bihi, su bayan Allah ba su wa Allah shirka.
Suna kadaita Allah da bauta, bal ya'budunahu wahdahu, suna bauta ma Allah shi kadai ne, shi kadai suke bauta ma, ba ta hada da kowa. Wa yatawakkaluna alaihi, suna dogara ga Allah a cikin dukkanin abin da ya same su, mai daɗi ko marar daɗi, wanda suke so ko wanda ba su so, suna dogara ga Allah cewa abin nan daga Allah yake, kuma ga Allah shi ya kaddarce su da saukar da wannan musiba a kansu, in musiba ce, in ma alkhairi ne kuma suna mai da al'amuran ga Allah, Allah ne ba su wannan abin. Shi ne ma ya ce wa yatawakkaluna alaihi, su mumune suna dogara ga Allah. Wa yalja'una fi jami'i umurihim ilaihi, suna komawa a cikin dukkanin al'amuransu, suna komawa wurin Allah. Idan sun samu Allah ne, in sun rasa ma Allah ne, in suna nema wurin Allah suke komawa, in suna neman agaji wurin Allah suke komawa, in suna neman tsari wurin Allah suke komawa, in suna neman taimako wurin Allah suke komawa. Dan sun san ba wanda ake neman wa'annan ababai a wurinsa sai Allah. Don me? Saboda suna cike da soyayya ta Allah subhanahu wataala, suna son Allah, shi ma Allah yana son su. Don haka Allah yake ba mu labari, yake nuna mana mu bayan Allah mutane, idan muka juya ma Allah, muka bashi baya, muka saba mai, muka ki ainihin biyar dokokinsa, lalle zai zo da wasu mutane. Sai yake sifanta muna mutanen da zai zo da su, sai ba mu labarin sifar su, suna son Allah, Allah yana son su. Wa man yartadid minkum an dinihi, wa man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Allah ya ce duk wanda ya juya daga cikin ku, ya bar addininsa, ya bijire ma dokokin Allah, ya bar Allah, ya ƙi Allah, ya yi ma Allah tarayya, Allah ya yi watsi da shi. Allah ya ce to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo bi qaumin, da wasu irin mutane. Allah ya ce yuhibbunahum, suna son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Allah yana son su, suna son Allah, suna da ainihin cikakken soyayya da ƙauna ga Allah. Saboda suna son Allah, suna ƙaunar Allah, shi ko Allah yana son su. Sai Allah ya ba mu labari adillatan alal kafirin, ko alal kafirin, alal mu'minin, masu tsanani ne, masu kausasawa ne in ji Allah akan kafirai, amma kuma masu tausayawa ne akan musulmai. Kenan duk lokacin da bawa yake son Allah kuma ya ainihin kadaita Allah wajen soyayya, to shi ko Allah zai so shi. Hadisi ya tabbata, hadisul qudsi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa bai taɓa kusanta da ni ba akan wani abu da yake aikatawa na da'a ga Allah wanda zai sa in so shi kamar ya aikata aikin da na umarce shi. Ba wani aikin da za ka yi Allah ya so ka kamar ka aikata aikin da Allah ya fallanta maka. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aikin hajji, ka tabbatar da tauhidi ga Allah, ka aiwatar da aikin da Allah ya farlanta maka a rayuwa. To in ka yi wannan, Allah zai so ka. Amma duk lokacin da ka yi akasin wannan, ka saba ma wannan, Allah ya ce ka yi sallah, ba ka yi sai lokacin da ka ga dama. Allah ya ce ka yi azumi, ba ka yi sai lokacin da kake so. Allah ya ce ka bar zakka cikin dukiyoyinka, ka tara zakka, tara dukiya, ba ka hitar da haƙƙin Allah, kana yi wa Allah rewa, ba ka iya ba Allah haƙƙinsa. Wajen tauhidi kana ainihin haɗa Allah da wani, to babu shakka ba yanda Allah zai so ka, domin ka yi abin da Allah ma zai ƙi ka, abin da Allah ba ya so. To sai Allah ce kuma bawa bai taɓa neman kusanta a wurina ba ta hanyar ƙoƙarin aiwatar da ayyuka na nafila hatta ahbabtuhu, sai na so shi. Ahbabtuhu, suna so shi ko? Duk sadda bawa bayan ya aiwatar da farilla ya dawo kuma yana aiwatar da abin da yake mustahabbi ne ko sunna ne ko nafila ne, to shi ma wannan ya hau hanyar da Allah zai so shi. Yace in na so shi kuma zan zamo ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne kaza nashi. Kaga kenan Allah yana son bawa yayi abin da Allah zai so shi. Ka so Allah, kuma sanda zaka wa Allah soyayya ce wanda shi kadai zaka wa ita, bai son kaɗai da kowa.
Da sai ma yake cewa su bayan Allah, su muminai, su kan Allah suke so, kuma ga abin da suke yi wanda ke nuna cewa suna son Allah. Wa yalja'una fi jami'i umurihim ilayhi, suna komawa wajen Allah a cikin dukkanin al'amuransu. Duk abin da ya same su suna komawa wurin Allah, ba sa komawa wurin bokaye ko wurin malaman tsibbo ko wurin kaza da kaza a tsugunna, wane wallahi kasuwanci ya canza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai fa tana wani mu, don haka me ya kamata mu yi, menene menene sauransu. A'a, gaba ɗaya yana komawa ne wurin Allah shi mumini. To sannan bayan Allah ya gaya mana matsayin mushrikai wajen soyayyar Allah, ya kuma gaya mana matsayin muminai wajen soyayyar Allah, sai kuma Allah ya gaya mana alƙawalin da ya yi na azaba ga wa'yancan da suke sanya ma Allah kishiya a wajen soyayya. Sai malace summa tawa'ada Allah ta'ala al-mushrikeena bihi, sai Allah ya kyace yayi alƙawalin azaba ga mushrikai wa'annan da suke wa Allah shirka a wajen soyayya, azzalimina li anfusihim, wa'annan da suka zalunci kawunansu ta hanyar shirka, bidhalika, ta hanyar aiwatar da wannan aiki. Sai ya ce walau yaral ladina zalamu, da azzalumai wa'anda suka yi shirka suka ainihin hada Allah da wani a wajen soyayya, da sun sani ko da sun gani, idh yarawna al'azaba, a lokacin da za su ga makomarsu, a lokacin da za su ga azabar da za su Allah zai saka su cikinta a alƙiyama, tunda Allah ya ce zai zo da mi, za a kusanto da jahannama ko wa burratul jahima liman yara ko, za a kusanto da jahannama, za a kusanto da ainihin wuta, gata kowa na ganinta ga wanda zai shige ta. Kenan kafiri mushriki tun daga wurin hisabi gobe alkiyama yana ganin makomarsa, yana linƙayar inda zai shiga. To da wannan lokacin za su ga irin yadda za su ga azabar Allah, za su ga su linƙayo makomarsu a lokacin da Allah yake ba mu labari, takadu tamayyazu min al-ghayz ko
تكاد تميز من الغيظ.
Kullama ulqiya
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Da sun ganta lokacin da take hushi, takadu tamayyazu min al-ghayz, ta yi kusa ta fashe ta watse saboda hushi na cewa arna ba su shigo cikinta ba, ba a saka arna ba, tana tafashi tana tashi. A wannan lokacin da kafirai mushrikai za su ga irin wannan makoma tasu, inda za su ga wannan lokacin, a gwada musu wannan yanayi da wannan lokacin da za su ga wannan azaba, da wannan lokacin za su ƙara tabbatar da cewa lalle ƙarfi na Allah ne, Allah shi adda ƙarfi. Shi ne mana yake cewa na Allah yana gaya mana waton alƙawali na azaba da ƙyacewa da Allah ya wa mashirkai masu haɗa Allah da wani a cikin ainihin waton wannan soyayyar. Ya ƙulu lau ya alamuna ma yu'ayanunahu, mala yake cewa da sun san abin da za su hanga hunaka a can lahira, za su ga irin azabar da Allah zai saka su cikinta, wa ma ya illu bihim, da abin da zai sauka gare su inda za su gani, min al'amril fazi'i, na ainihin al'amari na firgitar tashin hankali. Da sun ga wannan almunkar wanda yake abin kyama, alhalik na halaka, da sun ga wannan abin makomasu in za su shiga, ala shirkihim, akan shirkar da suke wa Allah, wa kufrihim, da kafircin su, lan tahaw amma hum fihi min ad-dalal. Yace wallahi inda za su ga wannan bala'in a nan duniya, inda za a dora musu su ga wannan, a samu cikin ainihin watan bidiyo ko wani kaset su ga wannan bala'in, Allah ya ce da sun hannu daga yi wa Allah shirka, da sun hannu daga yi wa Allah tarayya wato a cikin soyayya, da sun amince cewa lalle Allah kaɗai ne ya kamata a yi soyayyar shi, soyayya da ba a wa kowa sai ta Allah. Akwai soyayya da za ka yi tsakaninka da Allah, akwai wadda za ka yi tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai kuma soyayya da ƙauna da za ka yi da ‘yan uwanka muminai. Allah ya gaya mana. Amma irin soyayya da za a wa Allah, to ba a wa kowa ita a duniya, ko manzan Allah ma ba a wa irin wannan soyayyar.
Soyayyar Allah daban, soyayyar manzan Allah daban. Soyayyar da za a wa manzan Allah daban, kuma soyayyar za a wa muminai daban, kowane matsayinsa daban. To irin ta Allah wadda za a wa Allah ba a wa kowa ita a duniya in ba Allah ba. Haka nan ma wadda za a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da wani waliyi, baka da wani masoyi, baka da wani shehi da za ka yi ma irin wannan soyayya da za ka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dole a kaɗaita da soyayya da ƙauna a wurin soyayyar manzan Allah. Irin abin da za a wa manzan Allah na ƙauna da soyayya ba a wa kowa shi a duniya. In ya ce kaza, to dole a bi wannan umarnin nashi. Dole a aje maganar kowa, ka aje maganar shehinka da malaminka da waliyinka da dukkan wanda ka riƙe, wanda kake ganin cewa kana ƙaunarsa. Dole ka aje maganar sa ka kawo maganar manzan Allah. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadin. A bar kowace irin magana. Imam Dawo yake cewa a bar kowace irin magana, ka bar kowace irin zance inda qauli Muhammadin, inda manzan Allah ya magana. Da zaran manzan Allah ya ce kaza, to kowa ma za ka aji domin sa, in dai ba maganar Allah ce ba, ka bi maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai soyayyar manzan Allah. Irin wannan soyayya ita ce soyayyar da sahabbai suka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun so shi, sun kaunace shi, sun taimake shi, sun agaza masa, sun ba shi dukkanin contribution da ya kamata a basuwa don tabbato wannan addinin musulunci, saboda ko soyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ke cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kace in kuna son Allah, in dai ku masoya Allah ne, to abin da zai gane cewa ku kuna son Allah kuma soyayya wadda kun ga kadaita Allah kadai da ita, to alamata fattabi'uni, ku bi manzon Allah, ku bi ni inji manzon Allah. Yuhibbukum Allah, in kun bi ni Allah zai so ku. Kaga kenan akwai soyayya manzon Allah bayan soyayya Allah. To ita soyayya manzon Allah ita ma ana yin ta ne shi kadai ake so, irin son da ba a wa kowa in ba Allah ba. Son Allah daban, son manzon Allah daban. Kuma son manzon Allah babbar alamarsa shine kai mai da'a, kai mai biyayya, ka bi umarninsa, ka bi karantarwarsa, ka guje ma dukkan abin da ya hana, ka guje ma bid'a, abin da bai zo da shi ba. Wannan shi yake gwada cewa kana son manzon Allah. Allah ya gafarta mana. To sai kuma soyayya tsakaninka da mu'minai ƴan uwanka. Akwai soyayya tsakaninka da mu'minai ƴan uwanka, ka so su, ka kaunace su, soyayya ta don Allah, soyayya da ƙauna saboda Allah, dan yana son Allah kana son Allah, yana son manzon Allah kana son manzon Allah, yana son musulunci kana son musulunci. Akan wannan za ku haɗu, ku so juna, ku yi ƙaunar juna. Wannan ma Allah ya yarda da wannan. Don Allah ya ce inna ma waliyyukumullahu wa rasuluhu, sai ce wal mu'minun. Nan Allah ya gwada mana soyayya uku ce. Inna ma waliyyukumullahu, lalle abin sani waliyanku, masoyanku shine Allah, shine wanda ya kamata ka so so na farko. Kuma irin ta soyayya baka wa kowa ita in ba shi ba. In ka yi ma Allah irin wannan soyayya, in ka yi wannan soyayya ta Allah, to ka ɗauki ainihin watan mataki na farko kenan. Sai Allah ya ce wa rasuluhu, masoyanku na biyu bayan Allah su ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innama waliyukum Allah, sai Allah ce wa rasuluhu, na manzansa. Kina ana son ka so manzan Allah, kai mai biyayya, kai mai da'a, ka kaunace shi, ka ambace shi, kai mai salati. Duk inda ya kiraye ka ka zo, duk abin da ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari. Sai Allah ya ce wal mu'minuna, haka nan ma da mu'minai, su ma ku so su. Duk wanda ya bi Allah, ya yi ma Allah da'a, ya yi wa manzan Allah da'a, ya ƙaunaci musulunci, to wajibi ne ka so shi, ka ji kana ƙaunate, kana so ne a duk inda yake duniya. Don haka musulunci ya kore dukkanin wani wato ainihin abin nan ƙabilanci, al'unsuriya, ƙabilanci. Idan dai mutum na musulmi, bahaushe ne, kowane irin yare ne, inyamuri ne, bayarbe ne, kowane irin yare ne, inda yana son Allah, yana son manzan Allah, yana son musulunci, to lalle babu shakka masoyinka ne a duk inda yake. Kuma irin wannan soyayya ita ce soyayya ta haɗa ainihin sahabban manzan Allah, ta haɗa ainihin al'ausu da al-Khazraj. Can da lokacin ba musulunci, lokacin jahiliya, suna ƙiya da juna.
Suna gaba da juna, suna kashin juna, suna yaƙar juna, saboda a wannan lokacin ba musulunci, ba addini. Da addini ya zo sai ya gwada musu cewa ai da al'ausu da al-Khazraj idan dai suna akan musulunci to ‘yan uwan juna ne, ku bar gaba, ku bar ƙiyayya. Sai Allah ya zai haɗa ainihin kawunansu, suka zama suna ƙaunar juna, suna son juna, suna son juna, suna ainihin taimaka ma juna. Har Allah ta'ala yake goranta ma annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ni'ima da ya masa. Allah yake cewa Allah ya haɗa, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitab, can ƙarshen Allah ke cewa wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tufarriqu wadhkuru idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Allah ce wadhkuru, ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku al-ansar, ya ku al-muhajirun, ya ku al-aus wal Khazraj, dukan ku kuna cewa idh kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance makiyan juna, kuna gaba da juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya to ya hada zukatanku, kuka zama kuna ƙaunar juna, kuna son juna. A wani wuri Allah ke ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ya ce wannan ƙaunar da kake suna yi, sun koma suna son juna, suna ƙaunar juna, wallahi inda zaka ci yadda abin da ke cikin ƙasa na zinari kan kawai ka haɗa kan wa'annan mutanen su so juna, su ƙaunaci juna, wallahi baka iyawa ya Muhammad. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya haɗa zukatansu suka zama abu ɗaya, suka zama suna son juna, suna ƙaunar juna. Har yasa idan mushrikai da Yahudawan Bani Nadir da Bani Qaina'a da sauran Yahudawan da suke tare da su suke jin zahin wannan, suke damuwa da wannan, suke jin takaicin cewa wa'annan mutanen sun haɗu sun zama abu guda, wanda sun san haɗuwar kansu da ƙaunar junansu lalle ba ƙaramin ci gaba ne ba a musulunci. Yana nuna waton izza ta musulunci, yana nuna addinin musulunci shine addinin da ya zo da zaman lafiya, shine addinin da ya fi kowane irin addini son a zauna lafiya, shine addinin da ya fi kowane addini son a zamo ‘yan uwan juna, a so juna, a ƙaunaci juna, ko da ko ba ƙabilan mu ɗaya ba, kana waccan ƙabila ina waccan ƙabila, to muddin da kana son Allah, kana son manzon Allah, ɗan uwata kake. Dole in ji wannan a cikin rayuwata, dole kai ma ka ji wannan a cikin rayuwarka. A wani rima Allah ya zarge mu in har mu zama a haka ba, in har mu zama muna soyayya da juna ba, to lalle mu taji imanin mu. Don Allah ya gaya mana muminai maza da muminai mata ha, babu shakka ha suna son juna ne, suna ƙaunar juna, suna taimaka ma juna. Ashe in kana da imani kai wancan na da imani, ka ji ba ka son shi kawai saboda wani abin duniya, to wannan yana gwada cewa imaninka ba na gaskiya ne ba. In dai wani abin duniya zai sa ka ji ba ka son shi, ba ka ƙaunarsa, duk da kuma yana son Allah, yana son manzan Allah, yana son addinin musulunci, ka ji ba ka so ne kuma kai ma ka zalika haka kake, to wannan yana nuna cewa imaninka akwai gyara a cikin wannan imanin. Amma Allah ya gama cewa lalle mu'mine maza da mu'mine mata ba'dhum awliya'u ba'd, kuma Allah ce illa taf'alu takun fitnatu fil ardi fasadan kabir. In har ba ku so juna ba, ga ka mumini ga na mumini, ga ka musulmi mai da'a ga Allah ga ni haka, amma kuma mun so juna ba, Allah ce to lalle za a samu fitina, za a samu tashin hankali a bayan ƙasa. Kenan yana gwada cewa lalle imanin ku akwai gyara a cikinsa. Amma da in dai imanin na gaskiya ne, to dole ku so juna. Wani abin duniya ba zai raba ku ba. Allah ya ba mu ikon son juna. To sai malai yake cewa da hakan ga in za su ga wannan bala'in, to za su hannu daga wannan waton ainihin shirka da suke wa Allah wajen soyayya. Lan tahau amma hum fihi min ad-dalal, da sun hannu daga wannan bata da suke yi na watan yi wa Allah shirka. Ashe kaga kenan Abin da yasa ake wa Allah abin da ake masa, su kafiran ba su fara ganin bala'i da musiba da Allah musu tanadi ba. Allah ce inda za su gani, za a nuno musu makomarsu akan wannan aiki suke yi, wallahi da tuni sun hannu daga abin da Allah ya hana su. To amma saboda Allah ya bar abin a matsayin ɓoye, a matsayin gaibi, shi yasa suke ainihin kutsawa cikin dokokin Allah subhanahu wataala, suna yi wa Allah shirka. Sai Allah ce mi? Istabarra alladhina
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Sai Allah tabaraka wata'ala ya sake ba mu labari kuma dangane da husuma da ainihin rigingimu da za su faru tsakanin waɗanda an ka riƙe waɗanda ba Allah ba, ana bautarsu, suna son haka, sun amince da wannan, sun kuma yadda da wannan. Abin da zai faru gobe alƙiyama na husuma da ja'in ja da za su dinga yi gobe alƙiyama, a lokacin da su mabiya sun kaga irin musiba da bala'i da za su fada cikinta saboda sun riƙe wani Allah wanda ba Allah ba. To su kuma a lokacin da waɗanda an ka bi suna ta kansu, don haka za su barranta daga abin da an kai musu a duniya na bautarsu da riƙonsu a matsayin alloli. Amma saboda adalci irin na Allah, Allah yake gaya wa bayunsa tun ba a je lahira ba inda za a yi wannan insa-insa. Allah yana muku ahir, Allah yana muku kashedi cewa kada ka riƙe wani Allah fa, ka ba shi matsayi irin na Allah, ka yi wa Allah shirka, ka riƙe shi a matsayin abin bauta, ka sake shi tun daga nan duniya, dan gobe alƙiyama shine farkon wanda zai yi maka bara'a, shine farkon wanda zai ƙyale ka, shine farkon wanda zai jiha da kai a lokacin da za ka koma nadama, ina da ma na sani, inda tun can asali na barranta daga gare shi, na riƙe Allah, na bauta ma Allah. To Allah ya gaya mana wannan abin zai faru daga dukkan wanda an ka riƙe wanda ba Allah ba. Wallahi duk wanda an ka riƙe wanda ba Allah ba zai barranta daga abin da an kai mai gobe alkiyama. Sawa'un ma wanda an ka riƙe a matsayin Allah ana bauta ma, wanda bai yadda ba, wanda bai so hakan ba, shi ma zai barrantar da kansa. To ina ga wanda shi ko an ka riƙe tare da sonsa da ƙaunarsa, shi ma zai barranta. Duka Allah ya ba mu labari cikin Qur'ani. An riƙe Annabi Isa alaihi salatu wassalam a matsayin abin bauta ko? Amma ba bisa ga yana so ba, shi baya so, baya ƙaunar hakan ga. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi wala almala'ikatu almuqarrabun. Ai Annabi Isa baya kyamar ya zama bawan Allah. Annabi Isa baya kyamar ya zama bawan Allah. Bawan Allah ne shi, ba Allah ne ba, shi ba dan Allah ne ba, shi ba Allah ne ba, baya kyamar ya zama bawa na Allah. Walal mala'ikatul muqarrabun ko haka nan ma mala'iku makusanta ba sa kyamar su zama bayan Allah, dukan su bayan Allah ne. Ashe wanda ya riƙe Annabi Isa a matsayin Allah yana bauta mai, to lalle babu shakka ya riƙe banza, saboda gobe alkiyama zai barranta daga abin da yawa Annabi Isa. Zai barranta, Annabi Isa zai barranta daga abin da ya masa, don shi bai so ba, bai amince ba, bai yadda ba. Don haka Allah zai tsaye da Annabi Isa gobe alkiyama yayi bayani ala ru'usil awwalin wal akhirin, akan mutanen farko na duniya da na ƙarshe. Allah zai ce ma Annabi Isa:
وإذ قال عيسى
Wa idh qala Allah ya Isa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته.
Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Anan na farko shine Annabi Isa. Allah ta'ala zai tambaye shi tambaya irin ta cikan mulki da izza. Allah ya sani ba Annabi Isa ya ce abota masa ba, amma saboda kawai hujja Allah zai ce: ya kai Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahayn min dunillah? Shin kai ne kace a riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin alloli guda biyu kuma bayan Allah? A bauta maka a matsayin Allah, a bauta maka a matsayin Allah, a bauta ma mahaifiyarka a matsayin Allah? A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai ne kace ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin alloli kuma bayan Allah, a dinga bauta mini da ni mahaifiyata? Kai kace haka, ya kai Annabi Isa? Allah wa huwa a'lam, Allah shine mafi sani. In Annabi Isa ya ce haka, Allah ya fi kowa sani. Amma saboda a kafa hujja ga waɗanda suka bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai Annabi Isa ya ce: qala subhanaka, tsalki ya tabbatar maka ya Allah, ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah. Subhanak, tsalki ya tabbatar maka ya Allah. Ma yakunu li ana aqula ma laysa li bihaqqin, bai gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi a kansa. Ni ban da haƙƙi a kai in ce a bauta mini, ban da haƙƙi a kai in ce a bauta mahaifiyata. Don haka bai yiwa gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi a kansa. Haƙƙin bauta naka ne ya Allah. Amma in kuntu qultuhu faqad alimta, in na kasance na faɗi wannan magana, faqad alimta, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin rayuwata, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin rayuwarka ba. Kun gana Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya barrantar da kansa daga dukkan wanda ya riƙe shi a matsayin Allah, abin bauta wanda ba Allah ba. Mala'iku ma za su barrantar da kansu, domin akwai wanda suka riƙi mala'iku a matsayin ‘ya'yan Allah, ɗiyan Allah ne mata, da hakan ga su ma wani jinsi ne na Allah, ana bauta musu. In ka bauta musu, kamar ka bauta ma Allah ne. Wai domin saboda mi? Ɗiyan Allah ne mata, don hakan ga wani yanki ne daga cikin Allah. Don haka in ka bauta musu, to ka bauta ma Allah. To su ma gobe alƙiyama za su barrantar da kansu. Allah yana cewa, mala'iku suna cewa: tabarra'ana ilaika ma kanu iyana ya'budun. Tabarra'ana ilaika, ya Allah, muna barrantar da kanmu zuwa gare ka. Wa'anda sun ka bauta muna, mun barranta daga gare su ya Allah. Mu kan ba mu ce su bauta mana ba. Ma kanu iyana ya'budun, ba su kasance suna bauta mu ba, mu kwata kwata ma ba su bauta mana ba. Za su barrantar da kansu daga abin da an kai musu na bauta su wanda ba Allah ba, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ainihin barrantar da kansa. Subhanaka anta waliyuna min dunihim. Za su ce: tsalki ya tabbatar maka ya Allah, anta waliyuna, kai ne majibincinmu, kai ne masoyinmu, min dunihim, koma bayan su. Allah ka sani, in mun ce abota mana, Allah ka sani. Kamar yadda Annabi Isa ya barrantar da kansa a gobe alkiyama, haka nan ma mala'iku da an ka bauta ma, aka riƙe su matsayin Allah, su ma za su barrantar da kansu. Kaga kenan wa'annan wa'anda an ka bauta ma ba da son su ba, sun barranta. Haka dukkanin wani masoyin Allah da an ka riƙe ana bauta ba tare da umarninsa ba, ba tare da yardarsa ba, shi ma zai barranta gobe alkiyama daga abin da an kai masa. Wasu riƙe annabawan Allah suna bautar su a matsayin alloli. Wasu riƙi salihan bayu, mutanen kirki, bayan mutuwarsu sun riƙe suna bauta musu ba tare da sun sani ba. To duka wa'annan za su barantar da kansu gobe alkiyama daga ainihin abin da an kai musu wanda ba wanda ainihin wanda ya shahi bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Allah ya kare mu. Subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna. Mala'iku za su ce: a'a, ai su wa'annan ba mu suke bauta ba ya Allah, sun kasance ne suna bauta aljannu. Aktharuhum, mafi yawan su, bihim mu'minun, sun kasance suna imani ne da ainihin aljannu kawai. Mu ba su bauta wani ba, za suna bautan ainihin aljannu ne kawai. Kaga wannan mala'iku sun barrantar da kansu, su kansu daga abin da ake bauta musu. Wal jinnu aidan tabarra'a minhum. Malai ce su ma aljannu kansu Wayanda an ka bauta ma, aka riƙe su, da su ake neman agaji, da su ake neman albarka, da su ake neman taimako, da su ake neman tsari. Kun sa akwai wayanda su ba su da aiki sai neman tsari a wurin ainihin aljannu. In za a yi tafiya sai an kuma wurin aljannu, can za a nemo sa'a. In za a nemi arziki, wurin su ake komawa. In ana neman ɗiya, wurin su ake komawa. In an shiga cikin matsala, sai a koma wurin aljannun, su ba da ka'ida: a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, in kun yi kaza za ku samu kaza. Rayuwa ta gaba ɗaya ta ƙare yana wahala akan wayannan ababe. Su ba shi direction ɗin cewa ya je shi yanka kaza, tsuntsu kaza, ko dabba kaza, ko kaza kaza kaza, za a yi ma kaza. Wannan bauta ce. Ya bar tsarin Allah, ya bar karantar Allah gaba ɗaya, ya koma zuwa ga ainihin abin da aljani ya ɗora mishi a kai. To shi ma aljanin nan da ka bauta ma, wanda ka karkata zuwa gare shi, ka ɗauki haƙƙin Allah ka jingina masa, shi ma zai barranta gobe alƙiyama daga abin da an kai masa na bautar da ake masa. Shi ne malar cewar jinnu aidan tabarra'a minhum wa yattasiluna min ibadatihim lahum, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa: wa man adallu mimman yad'u min dunillahi. Ba wanda yake shine mafi bacewa, ba wanda yafi kowa halaka, ba wanda yafi kowa bacewa, mimman yad'u min dunillah, irin wanda ke kiran wani Allah wanda ba Allah ba, wanda ke kiran aljani a matsayin abin bauta, wanda ke kiran aljani a matsayin abin neman taimako, wanda ke kiran aljani a matsayin abin neman agaji, wanda ke kiran aljani a matsayin wanda zai biya masa bukatarsa. To in kana neman batacce, in kana neman rikitacce, in kana neman shirmamme, Allah ya ce ka zo ga wanda ke kiran wani Allah wanda ba Allah ba. Ko wanda ke kiran kabari, ya zo ya durƙusa akan kabari, yana neman agaji a wurin kabari, yana neman taimako a wurin kabari. Allah ya ce duka wa'annan, in kana neman shirmammi batattu, to su ne wa'annan. Man la yastajibu lahu, wanda ke kiran wanda bai karɓa masa, ila yawmil qiyama, har ran take alqiyama, inda za ka kama kira ne ka nemi agaji a wuri ne, Allah ya ce wallahi bai karɓa maka. Shi karan kansa bai iya agaza maka kansa. To wanda ya zo ya durƙusa gaban icenya yana kiran aljani, bai gan shi ba, bai ji shi ba, yana neman agajinsa, yana neman taimakonsa, akwai shirmamme, akwai batacce irin wannan? Akwai batacce irin wanda ya zo ya durƙusa a gaban wata tulluwa, wata halittar Allah, kana neman agajinta, kana neman taimakonta, ta baka umarnin wai ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ka ɗauka cewa lalle in kayi wannan za ka samu biyan buƙata? Allah ce to in kana neman shirmamme rikitacce, ka koma ga wanda yake kiran wanda bai karɓa masa. Icce bai karɓa maka, tulluwar ba ta karɓa maka, abin da ka durƙusa a kan shi kana neman agajinsa bai karɓa maka ila yawmil qiyama. Kabarin da ka zo ka durƙusa a gabansa kana neman taimakonsa, akwai wanda kawai abin da yake zuwa ya zo ya durƙusa a kabarin wani shehin nashi da ya riƙe, ya raɗe da mutuwa shekaru shekaru, wai aurensa yake neman agaji, wai aurensa yake neman taimako. Zai zo hubbare ya durƙusa yana neman shehu ya ba shi ɗiya ko ya ba shi arziki. Shehu baya ba da arziki, shehu baya ba da ɗiya. Shehu bawan Allah ne, shi ma yana neman arzikin ne a wurin Allah, yana cikin bayan Allah. Su ko bayan Allah gaba ɗaya, Allah ya ce: ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ku talakawa ne, kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Duk wanda an mutum kowaye, Allah ya ce a gaya muku cewa antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. To wanda yake mabukaci ne, dan me zaka zo wurin shi kai kake neman buƙata a wurin sa? To Allah ya ce su wa'anda suke riƙon wanda ba Allah ba suna kira ne, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Allah ya ce wahum an du'aihim ghafilun. Su game da kiran da ake musu, game da neman agajin da ake musu, ghafilun, sun rabkana inji Allah. Ba sani ba, ba san ma abin da kake yi ba. Amwatun ghairu ahya'in ko Allah ya ce matattu ne ba rayu ne ba. Ka zo inda kabarin wani dan adam wanda ya rade mutuwa, inda za a bara ma kasusuwa ne za hankalinka zai tashi, amma kuma ka zo ka durƙusa a gabansa wai kana kira ne irin kiran da kake wa Allah, kana neman agaji irin agajin da ake nema a wurin Allah. To Allah ya ce a gaya maka fa, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Wa'annan da kuke kira ha, Allah ya ce ba sa ainihin Waton karɓa muku har alƙiyaman tsayu. Don haka lokacin musiba in ka kira Shehu Usmanu, Allah ya ce a gaya maka wallahi bai karɓa maka don bai jinka. Ka kirayi Allah, ka zama cikin wayancan da Allah ya ce in musiba ta same su suna kiran Allah. Ba a kiran kowa sai Allah. Wancan tatsuniya ce a ce wai in ka kira, wai in musiba ta same ka, ai kai baka da matsayin da zaka zo inda Allah kai tsaye, sai dai ka bi ta hannun wani. Ai in ma za a je inda gwamna misali, sai an bi inda protocol, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ya sa hannu sannan ka isa zuwa inda gwamna. Kun ga wannan suna buga ma Allah misali, irin misali na halin ɗan adam wanda yake ba a buga ma Allah ɗin wannan misali. Shi ƙofar Allah tana buɗe, duk wanda yake son Allah ya bashi agaji zai kirayi Allah. Shi Allah shi ya ba da umarni a kiraye shi, shi ya ba da umarnin a roƙe shi, shi ya ba da umarnin a nemi agajinsa, shi ya ba da umarnin kuma a nemi tsarinsa. Shi ya ce ƙul a'udhu bi rabbin nas, shi ya ce ƙul a'udhu bi rabbil falaq. Don haka neman taimako Allah ake kira kuma shi ke karɓawa. Wanda ba Allah ba, Allah ya ce baya karɓawa. Wahum an du'aihim ghafilun. Sai Allah ya ce wa idza hushira nasu. Nan ma yana son ya kawo mana dalili akan cewa bayan wancan sun barranta, to su ma aljannuha da duk abin da an ka bauta wanda ba Allah ba zai barranta gobe alkiyama. Sai Allah ya ce wa idza hushira nasu, in aka tashar da mutane, aka tara su wuri ɗaya gobe alkiyama, aka hada su a gaban Allah, kanu lahum a'da'un, za su kasance maƙiyan juna. Wanda an ka bauta ma da wanda ya bautar, Allah ya ce za su kasance maƙiyan juna. Wanda ka bauta ma zai barranta, kai ko a lokacin da za ka kuma dama, ina dama a ce wai a can duniya ma ka fara barrantar shi. Kanu lahum a'da wa kanu bi ibadatihim kafirin. Allah ya ce za su kasance masu kafirce ma bautar da an kai musu. Nan gaba ɗaya Allah ya game duk wanda an ka bauta ma wanda ba Allah ba, to gobe alkiyama zai kafirce ma bautar da an kai masa. Don haka ya kai bawan Allah musulmi, Allah yana bayyana maka a nan duniya saboda adalci da hikima irin ta Allah yake bayyana maka abin da zai faru gobe alkiyama, don ka shiga taitayinka, don ka gyara halayenka, ka saki kowa wanda ba Allah ba, ka riƙe Allah. Domin in ka riƙe shi zai barranta gobe alkiyama, zai hito yana hito. Allah ce iz tabarra allazina tubi'u, yayin da wa'anda an kabi za su barranta, min allazina taba'u, daga wa'anda sun kai biyayyar. Yayin da shehunan da kun ka riƙe wanda ba Allah ba za su yi hito na hito ce a'a, mu kan wallahi ba mun ba ku, ba ku bauta mana ba, ba ku mana biyayya ba, ba ku riƙe mu a matsayin Allah ba, wallahi mu takan muke yi. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, yayin da wa'anda an kabi an kai ma da'a an kai ma biyayya, almatbu'un za su barranta daga wa'anda sun kai biyayya, suka yi da'a, suka bar Allah. Wa taqatta wa ra'ahu al'azab, a lokacin da suke wannan Allah ce sun ga azaba ƙarara. Shi wanda ya riƙe wani Allah yana bautar wani Allah wanda ba Allah ba, ya ga makomarsa, ya ga bala'i, ya ga musiba, ya ga ana ba da sakamako ga wa'in sun bauta ma Allah shi kadai suna tahiya aljanna, kuma ya ga sakamakon da ake bayarwa ga wanda ya riƙe wani Allah wanda ba Allah ba. Don haka a wannan lokacin zai dinga da na sani. Allah ce wa taqatta'at bihimul asbab, dukkanin wasu dalilai sun riga sun yanke, dalilai da suke hada da Allah, dalilai na shiga aljanna, dalilai na yi wa Allah da'a nan duniya gaba ɗaya babu su. Dama bai riƙe Allah ba, dama bai bauta ma Allah ba, dama bai kasance shi neman agajin Allah ba, dama bai kasance shi neman taimakon Allah ba. Suna hakan ga dangantaka da ainihin dalilai na samun taimakon Allah da rahama Allah sun riga sun yanke masa, ya tabbatar da wata yi. Allah ya kare mu, Allah ta'ala ya shigar da mu aljannarsa. Dalilai sun riga sun yanke, sun hakan ga sun riga sun barranta. Wa qala ta'ala wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda.
Duka Allah na yana gaya mana ayoyi ne da mana ya kawo, yana kafa mana dalili cewa lalle gobe alkiyama kowa ma zai barranta daga irin bautar da an kai masa. Mala'iku za su barranta, annaba Allah za su barranta, mutanen kirki za su barranta, kai hadda ma shaidan zai barranta daga abin da aka yi masa na ainihin bauta. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. An gane ko? Fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktum li min qabl inna ash-shaytana lahum inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shaytan ma a ƙarshe shi da yayo kuwa yayi inviting din mutane, ya gayyaci mutane, yayi kira, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ya kira ku ba dare ba rana, ya ce ku zo ku yi min da'a, ku zo ku min biyayya, ku bi ni kaza, kun bi shi. To Allah ya ce alƙiyama shi ma zai hau drone, yayyo kuwa ya barranta daga dukkan abin da an kai masa. Ya ce inni kafartu bima ashraktumu li min qabl, ni kan na barranta daga abin da kuka yi tarayya da ni gabanin wannan lokaci. Kun yi tarayya da ni wurin kafirce ma Allah, kun yi tarayya da ni wurin saba ma Allah, kun yi tarayya da ni wurin ainihin yi wa Allah shirka. To ni dama na san makomata, don haka abin da kun kai min ku a ciki. Yau ni ba zan iya taimakon ku ba, ba za ku iya taimako na ba. Da ni da ku gaba ɗaya za mu koma ne cikin azabar Allah. To shi ma zai barranta kamin ya je wuta, tare da yokuwarsa, tare da ainihin watan jama'arsa, shi ma zai barranta, sai ya barranta daga abin da an kai masa. To da haka ya ku bayan Allah, kowa ma kan riƙe wanda ba Allah ba, Allah ya gaya mana cewa gobe alkiyama zai hito na hito da kai, kuma zai barranta daga abin da kai masa. A wannan lokaci ta kansa yake yi, ba wani mutum wanda zai tsaya ya amince cewa lalle an bauta masa, an yi mai da'a, an yi mai kaza, an yi mai kaza, hakan ga ayyuka a gaje mu, babu wanda zai wannan. Ba wani wanda adda ikon yayi wani aiki a gobe alkiyama na taimakonka, wallahi sai dai ya taimaki kansa. Balantana a ce akwai wani dan adam wanda ya tanadi wata ainihin.